Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today we are going to still look at work, but in Hausa version. Idan muka duba yanzu, mu jiya mun yi magana akan aiki amma da Turanci. So yanzu wannan za mu dinga yin duk lesson ɗin da muka yi, insha Allah za mu ƙoƙari mu yi shi da Hausa. So yau za mu duba aiki. Menene aiki? Idan ana magana akan aiki in physics, abubuwa guda biyu suke bada aiki kamar yadda na ce jiya. Abu na farko ana kiran shi force. Menene ake ce ma force da Hausa? Ƙarfi wanda an kai aiki shine force. Abu na biyu ana kiran shi distance. Menene distance da Hausa? Abinda a distance, tsawo ko kuma nisa inda aka yi wannan aikin. Wannan force muka ce me ake kiran shi da Hausa? Ana kiran shi ƙarfi. Wannan distance me ake kiran shi? Muna iya cewa tsawo ko nisa. Muna iya kiran shi tsawo ko mu ce nisan wuri. That is abin da annan. So yanzu waɗanda abubuwan guda biyu, duk wanda ya san aiki, mun san aiki. Menene aiki? Idan yanzu ka ga mace tana wanke-wanke ko tana shara ko tana girki, sai a aiki nake yi. Amma a sinadarin aikin abubuwa guda biyu ne: ƙarfin da take sawa lokacin da take aiki da kuma nisan inda ta ɗauki wannan aiki. Alal misali, a shara da nace, idan mace ta zo tana shara, ƙarfi take sawa tana tura wannan sharar, sannan da distance ɗin da za ta share. A misali yanzu aikin, abin da ke bambance aiki tsawon wuri. Yanzu idan na ce ma yaro daga nan inda nake kila tsawo zuwa gate mita 10, na ce yanzu misali, Aryan, ɗauki wannan chalk kai min shi bakin gate, ko kuma bayan ya dawo sai ya ce a'a, ɗauka kai min bakin junction. Tsawon junction zai kai 50 meters, tsawon nan zuwa gate zai kai 10 meters. Kenan tsakanin 50 meters da kuma 10 meters akwai difference of 40 meters, akwai bambancin mita 40. Yanzu da wannan da ya yi aikin farko daga A zuwa B, a ce wannan 10 meters ne, da wanda ya yi daga A zuwa B shi kuma ya ci 50 meters, menene difference ɗinsu? Difference ɗinsu 40 meters. Kenan wanda ya je A zuwa B ya fi aiki da yawa. Me yasa? Saboda shi tsawon inda ya yi aikin ya fi yawa. So wannan shine aiki in physics. Mu san cewa idan aka ce aiki, kowa ya san me ake ce ma aiki. Aiki abu ne wanda mutane ke yi don cimma moriyar rayuwarsu ko kuma don yin wani al'amura, amma ana kiran shi work. Amma a physics abu biyu suka ba da aikin nan, force da distance. Shi yasa muka ce idan ana son a yi calculating, shin ya ake iya a gano iya kwatankwacin aikin da mutum ya yi, sai muka ce akwai hanyoyi guda uku da ake iya calculating a gano iya aikin da mutum ya yi. Muka ce hanya ta farko ana ce mishi work done is equals to force times distance. Muka ce hanya ta farko ana kiranta aikin yanda ake samo shi, ƙarfin da an ka sa multiply a yi timesing da tsawon inda aka yi aiki. Wannan shine W equals to F times S. Wannan shine hanya ta farko da muke iya gano aiki. Hanya ta biyu da muke iya gano aiki, aikin ana yin shi kashi-kashi. Akwai normal aiki, akwai shi kuma aikin da akwai wani sinadari wanda ke bashe shi. Misali muka ce when lifting a body, yanzu bucket ne annan cike da ruwa, in ina so in ɗauke shi, tabbas nauyin wannan bucket ɗin, ko da ni ina iya ɗaukan, misali a ce ga bucket nan na ruwa, misali a ce nauyin shi is 50 kg, ga yana, sai a ce ni ƙarfin da gare ni ina iya lifting ɗin 1000 kg. Ko 1000 kg nake iya lifting, abinda ɗaya aka buƙata in yi lifting wannan bucket, me ake buƙata? 50 kg. Don haka da na sa 50 kg na ɗaga, zai ɗagu, zai ɗagu. Haka yanzu da za a samu yaro wanda shi ko ƙarfin shi irin 100 kg ne ƙarfin shi, Idan kuka dubi bambanci tsakanin ƙarfi na da nashi ya wuce, amma yana da ƙarfin 100, ɗaukar 100 kg nauyin abin, shi ma zai iya ɗaukar wannan 50. Me yasa? Saboda 50 ɗaya zai sa ya ɗago wannan. Kenan nauyin da zan ɗauka da nauyin wanda zai ɗauka is constant, bai canza ba, illa wane ne ya ɗauka shi ne magana, shi ne magana, shi ne magana. Fine. Don haka yanzu idan muka ce eh, wannan second formula ɗin, ai ɗaukar abubuwa da muke gani ba gaban za ake ɗaukar su ba. Kamar yadda nake cewa, yanzu wannan marker in na sake ta ƙasa za ta ji. Ba haka kawai take tafiya ƙasa ba. A ƙarƙashin ƙasa mun san cewa Allah ya halicci duniyoyi kashi-kashi. Kamar yadda na ce jiya, geographers sun ba mu duniyoyi da dama. Daga cikin duniyoyin da akwai Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto, guda tara misali. Amma wadda ɗan adam yake zaune ciki, muka ce ai ga ta nan, abin da ake kiranta Earth, shi suka kira ta. Ko ba haka ba? Sai muka ce to akwai wani sinadari na nan shi da ƙasa da aka ce mani gravity of the earth. Akwai shi, me ake ce mai? Gravity of the earth. Wannan gravity of the earth shine ke janyo abubuwa. Ga dutse nan, in ka jefa sai ya janyo shi ya yi ƙasa. In ka jefa shi duk inda yake, in dai cikin wannan duniya ce ta to zai janyo abin ya dawo ƙasa. Kenan shi yasa idan na saki wannan marker sai ta ji ƙasa. Wannan gravity of the earth shine ke janyo abubuwa su yi ƙasa. To kenan lokacin da nake so in ɗaga abu, akwai wani abu da ke opposing ɗin ɗago shi ɗin da nake, shi gravity. Shi yana ja, ni ina ja. Shi yana ja, ni ina ja. Kenan akwai wannan sinadarin, wanda wannan sinadarin shi yasa muke iya rayuwa cikin wannan duniya. Yanzu da a ce ba shi a wannan duniya, a misali kowa na bisa iska, mutane bisa iska, motoci bisa, yawa za a yi a rayu? No way. Wannan sinadarin na gravity of the earth, ba don da shi ba, ba za a iya rayuwa. A misali ka je bayi ka yi kashi, kana sama, kashi na sama, ya za a yi ka rayu? It's not possible. Amma wannan gravity shi ke janyo abubuwa. Ko mutum ya rasu, in an gida sai a sa shi ƙasa. Amma ba wannan gravity ba za a bar gawa mai saman iska? Ba zai yi ba. To wannan gravity kuma sai aka yi calculating, aka gano har ya kasu kashi uku. Akwai na farko 9.8 meter per second square ƙarfin shi, akwai 10 meter per second square, akwai kuma 9.7 meter per second square. Wannan ne 9.8 a ɓangaren duniyoyi, akwai gehen da 9.8 yake. A gehe ɗaya na duniya suna da har ya kai 10 meter per second square. A tsakiyar duniya 9.7 na ce a Uganda, that is at the equator, akwai layi na nan. Wanda hanyar da ake yi a gane gehen duniya ɗaya, gehen duniya ɗaya ko kuma tsakiyar duniya, funnel ne, mazurari. Idan ka cika mazurari ko ka je toilet wurin flushing, za ka ga in ka zuba ruwa ga mazurari haka suke tafiya clockwise direction. Da za ka tsallaka gehen duniya guda, idan ka sa za ka ga yana tafiya unlike wannan anti-clockwise direction. Idan ka zo a tsakiyar duniya, in aka sa kana zubawa za ka ga ya faɗi. Wannan akwai shi practical a can equator, ana nuna mutane ga ɓangaren duniya na dama da na hagu, ga kuma tsakiyar duniya. Alal muhallin shahid a nan shine gravity of the earth shine ke taimakawa wurin janyo abubuwa su yi ƙasa. Kenan tunda akwai wannan gravity da ke janyo abubuwa su yi ƙasa, dole idan muna magana akan aikin da an ka ɗauki abu ƙasa, an kai lifting a body, dole gravity ya shigo. Shi yasa daga wannan sai mu ce wannan da ke gare mu, work done is equals to, mun san cewa muna da force, to wannan force ɗin, wannan ƙarfin shi zai canza, because yanzu ba ƙarfi bane kawai, akwai wani abu da ke opposing wannan ƙarfin. Sai muka ce ai mun san formula force, ƙarfin ana ce ma mass times acceleration. Amma in this case na lifting abubuwa, sai mu ce is equals to mass times acceleration due to gravity. Acceleration ɗin da a tare da wannan gravity sai ya canza ya koma F equals to mg. That is it. Dan sai mu ce yanzu sa distance, wannan distance ɗin shi kuma yanzu canzawa zai. Me yasa ya canza? Saboda yanzu idan mun ɗago abu ƙasa, daga ƙasa zuwa sama, menene gare mu? Ba tsawo gare mu ba, height gare mu, tsawon abin gare mu, ba nisa gare mu ba. Ko ba haka ba? Nisa ba nisa ba, tsawon abin gare mu. Sai mu ce wannan distance shi kuma zai koma height. Don haka yanzu idan kuka duba, muna da F equals to mg, S equals to h. Ya work ɗinmu zai koma? Zai koma ni a force mg, ni a S ta canza ta koma h, ya dawo mgh. Wannan ita ce formula ta biyu ta samu work. Formula ta uku ita ko idan ana magana akan angle, Idan ana magana akan angle, muka ce work equals to force times distance cos theta. Wannan ita ce formula ta uku. Ita ko idan ana magana akan angle, dole angle ya shigo. Sannan angle ɗin nan, duk lokacin da force, ƙarfin yake tafiya direction ɗin angle, sannan muke iya samu wannan. Abinda annan generally kenan. Abinda nake so ɗalibin ka ilimi ya kula da shi, duk lokacin da ake magana physics, aka ba shi calculation, calculate the work done, calculate work done, find work done, show work done, express work done, har aka samu, ka zo kawai ka tuna da ta farko, mecece? Work done equals to force times distance. In ba ta yi, koma ta biyu, work equals to mgh. In ba ta yi, koma ta uku, work equals to force times distance cos theta. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ake iya calculating work. Ina so ku yi amfani da wannan dama, ku shiga ku yi min subscribe, ku yi min liking, ka yi clicking ƙararrawa, lokacin da na yi bidiyo kana gani. Ina so in ga comment ɗinku in akwai wani bayani. Na gode.